Labaran Gabas ta Tsakiya, ƙarfe 11 na dare agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Tashar Islam and Muslims TV ke ɗauke muku da rahotannin yau Lahadi 16 ga watan Fabrairu shekarar 2025. Da farko ga kanun labaran. Za ku ji cewa Marco Rubio ya gana da Netanyahu yayin da Isra'ila ke kai hari a Rafa duk da yarjejeniyar tsagaita wuta. Za ku ji cewa wani Ba'amurke ɗan asalin Siriya ya sami yabo saboda taimakawa wajen daƙile harin daba mai kisan kai a Australia. Haka zalika za ku ji cewa masu zanga-zanga a faɗin duniya sun yi Allah wadai da shirin Trump na mamaye Gaza. Za ku ji cewa Hamas da Isra'ila sun yi musayar fursunoni da mutanen da aka tsare a yayin da yarjejeniyar tsagaita wuta ke cikin yanayi mai rauni. Yanzu ga cikakkun labaran. Marco Rubio ya gana da Netanyahu yayin da Isra'ila ke kai hari a Rafa duk da yarjejeniyar tsagaita wuta. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya kai ziyara ta farko a hukumance zuwa Isra'ila tun bayan kama aikinsa. A yayin wani taron manema labarai tare da Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, Rubio bai ambaci batun Falasɗinawa ba ko kaɗan. Maimakon haka, ya fi mayar da hankali kan sukar tasirin Iran a Gabas ta Tsakiya. Ya bayyana damuwarsa matuƙa kan yadda Iran ke tallafawa ƙungiyoyin da Isra'ila ke ɗauka a matsayin barazana ga tsaronta. Ziyarar Rubio ta zo ne kasa da makonni 2 bayan haɗuwar Netanyahu da tsohon shugaban Amurka Donald Trump a fadar White House. An ruwaito cewa taron nasu ya fi karkata ne kan batun tsaro a yankin da kuma ƙarfafa dangantakar Isra'ila da Amurka. Duk da haka, Rubio da Netanyahu ba su yi wata magana a fili game da rikicin Isra'ila da Falasɗinu ba. A daidai lokacin ziyarar, Isra'ila ta kai wani farmaki a kudancin Gaza wanda ya yi sanadiyyar mutuwar mutane biyu. Har yanzu ba a fayyace cikakken bayani akan wannan labarin ba, amma hakan ya ƙara haddasa suka da rashin jin daɗi kan matakan soja da Isra'ila ke ɗauka a yankunan Falasɗinawa. Wani Ba'amurke ɗan asalin Siriya ya sami yabo saboda taimakawa wajen daƙile harin daba mai kisan kai a Australia. Mutumin da ake zargi, wanda aka bayyana a matsayin ɗan gudun hijira daga Siriya, ya aikata mummunan hari da ya haifar da mutuwar wani yaro mai shekara 14 tare da jikkata wasu mutum biyar da suka hada da maza da mata. Harin ya haifar da fargaba da tashin hankali a yankin, inda jama'a suka tsere domin tsira da rayukansu. A cewar 'yan sanda, mutumin da ake zargi ya yi yunƙurin guduwa bayan aikata harin, amma wani jarumi ɗan asalin Siriya ya taka muhimmiyar rawa wajen daƙile shi. Mutumin ya yi gaggawar taka motarsa zuwa ga wanda ake zargin, ya buge shi, inda hakan ya sa 'yan sanda suka samu damar cafke shi ba tare da ya ƙara cutar da wani ba. Wannan jarumta ta samu yabo daga jama'a da hukumomi, domin babu shakka matakin da mutumin ya ɗauka ya hana yiwuwar ƙarin asarar rayuka. A halin yanzu jami'an tsaro na ci gaba da bincike kan dalilan harin da kuma abubuwan da suka shafi wanda ake zargi. Masu zanga-zanga a faɗin duniya sun yi Allah wadai da shirin Trump na mamaye Gaza. Masu zanga-zanga a birane daban-daban na duniya sun fito domin nuna adawarsu da wata shawara mai cike da cece-kuce da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gabatar. A cewarsa, ya kamata a tilasta ma Falasɗinawa barin Gaza tare da mayar da su wasu ƙasashe. Wannan batu ya haifar da gagarumin zanga-zanga a manyan birane da manyan cibiyoyin siyasa a duniya, inda masu ra'ayin kare haƙƙin bil'adama da shugabanni daban-daban suka yi tir da wannan ra'ayi. Sun bayyana cewa irin wannan yunƙuri na nufin tilasta hijira ga Falasɗinawa, wanda zai iya sabawa dokokin ƙasa da ƙasa kuma ya ƙara dagula rikicin yankin. Masu zanga-zanga na kira ga shugabannin duniya da su yi watsi da wannan shawara tare da ɗaukar matakai domin kare haƙƙoƙin Falasɗinawa da tabbatar da 'yancin su a ƙasar su. Hamas da Isra'ila sun yi musayar fursunoni da mutanen da aka tsare a yayin da yarjejeniyar tsagaita wuta ke cikin yanayi mai rauni. A cikin wani ci gaban da ke da muhimmanci a tsakiyar rikicin da ke gudana, Hamas ta saki mutane uku da take tsare da su a Gaza, yayin da Isra'ila ta saki ɗaruruwan Falasɗinawa wanda ke tsare. Wannan musayar ta faru duk da cewa an yi fargabar cewa yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin biyu na gab da rugujewa. Sakin fursunonin ya kasance wani mataki da wasu ke gani a matsayin hanyar rage tashin hankali, ko da yake har yanzu akwai shakku game da ɗorewar tsagaita wutar a nan gaba. Masu shiga tsakani na ƙasa da ƙasa sun buƙaci ɓangarorin biyu da su ci gaba da ƙoƙarin diflomasiyya domin hana sake ɓarkewar faɗa. Ƙarshen rahotannin kenan, yanzu ga maimaitawar kanun.
Cewa Marco Rubio ya gana da Netanyahu yayin da Isra'ila ke kai hari a Rafah duk da yarjejeniyar tsagaita wuta. Kun ji cewa wani Ba'amurke ɗan ƙasar Siriya ya sami yabo saboda taimakawa wajen daƙile harin daba mai kisan kai a Australia. Haka zalika kun ji cewa masu zanga-zanga a faɗin duniya sun yi Allah wadai da shirin Trump na mamaye Gaza. Haka zalika kun ji cewa Hamas da Isra'ila sun yi musayar fursunoni da mutanen da aka tsare a yayin da yarjejeniyar tsagaita wuta ke cikin yanayi mai rauni. Duka a nan ne muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. Kar da ku manta ku yi mana subscribe, like, comment and share domin kasancewa da mu a cikin shirinmu na gaba. Ni na ku Ibn Alkasim Alkarzi ke cewa mu huta lafiya.